Za mu zo za mu inganta harkar ilimi, ita ce farko kamar yadda mai girma gwamna ya bata priority. Za mu inganta harkar lafiya yadda yara za a ringa ba su magani kyauta, za a duba su kyauta, mata masu juna biyu su ma a duba su kyauta, haihuwa kyauta, da yardar Ubangiji ba za mu ba su kunya ba, kuma abubuwan duk da suke ci musu tuwo a ƙwarya da yardar Ubangiji za su zama tarihi a ƙaramar hukumar Makoɗa. Na fito wannan takara duba da irin kiraye-kiraye da manya suke yi, mata da maza, matasa, ƙungiyoyi da suka ringa rubuto min, wasu ta hanyar kafafen sada zumunta, wasu ta hanyar takardu, wasu ta kira ta waya, wasu ta ƙafa ƙafa ma za su zo suka nemi lallai ya kamata mu fito mu tsaya wannan takara ta ciyaman wanda za a yi wannan zaɓe a wannan shekara ta 2024.
Wane ƙwarin gwiwa kake da shi cewa zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a ƙaramar hukumar Makoɗa za ku samu nasara?
To, duba da irin halin da ƙaramar hukumar Makoɗa take ciki yanzu, al'umma suna neman mafita, suna neman sabon hannu a ƙaramar hukumar Makoɗa, wanda shi ya kai ga irin abubuwan da muka gudunmuwar da muka bayar, suka ga dacewar ya kamata mu fito mu tsaya, duba da irin ƙwazonmu da irin gudunmuwar da muka bayar, sun san cewa in muka samu wannan damar za mu yi abin da ya fi matakin da ƙaramar hukumar take ciki a yanzu, za mu fitar da ita daga yanayin da take ciki yanzu.
Ana ganin ƙananan hukumomi za su sami 'yanci yanzu, kuma su suka fi ko'ina talauci.
Na'am.
Shugabannin ƙananan hukumomi sun fi kusanci da al'umma. Wani irin tabbaci za ku iya ba al'umma cewa wannan 'yanci da za a bayar na kuɗi, cewa al'umma za su samu haƙƙinsu ya je hannunsu?
Duba da irin kamar yadda na gaya ma gudunmuwar da muka bayar a baya, ba tare da ma wannan maganar cewa idan mun zo mun samu dama a mataki na local government na shugabanci na ciyaman, sun san cewa idan muka samu wannan damar za mu tsaya, za mu kula da al'umma, za mu yi musu abin da ya kamata, abin duk duk da suke buƙata suka rubuto suka kawo mana, sun san mu masu karɓa ne kuma za mu yi musu a lokacin da suke buƙata.
Akwai maganar cewa waɗanda suke fitowa neman shugabancin ƙaramar hukumar Makoɗa suna da yawa. Maslaha kuke sa ran za a yi ko dai zaɓe za a shiga?
To ni dai ko maslaha ce ko zaɓe za a yi, ni dai na faɗa kamar lokacin da na gabatar da takarata ga shugabanni, na gaya musu cewa in dai da akwai wanda ya fi ni cancanta kan wannan tsayawa takara, ni a shirye nake, zan mara masa baya, zan kuma ba shi goyon baya 100%. Amma duba da irin gudunmuwar da muka bayar, mutane sun san cewa a tsarin nan dai a yanzu babu wanda ya kai mu ba da gudunmuwar da muka bayar tun daga kan zaɓen da ya gabata na 2019 har kawo wannan na 2023, har kawo yanzu ma da gwamnati yanzu ta yi shekara ɗaya da wasu 'yan watanni, wanda sun san cewa in Allah ya yarda in dai muka samu wannan dama, to jama'a za su fita daga cikin ƙangin da suke ciki a yanzu.
Akwai batun jam'iyyar APC da ta matsa gefe tana kallon ku, kuna shirin ku tana nata. Ba ka ganin za ta ba ku ruwa, musamman ma a zaɓen da aka yi ana ganin APC ta ɗan yi ƙoƙari a wannan ƙananan hukumomi naku da Ɗanbatta da Makoɗa?
Ai Muzambil, APC a ƙaramar hukumar Makoɗa, ko in ce a jihar Kano, ai ta zama tarihi. Ai yanzu magana ake ta jam'iyyar NNPP, NNPP Kwankwasiyya, wadda lungu da saƙo kana kallon irin aikace-aikace da mai girma gwamna yanzu yake gabatarwa. Kamun ma a ce wannan ƙananan hukumomi su ma sun zo sun shiga hannun 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, da yardar Ubangiji a jam'iyyar APC ba ta da gurbi a jihar Kano a yanzu.
Menene saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Makoɗa?
A saƙona ga al'ummar ƙaramar hukumar Makoɗa bai wuce in ce musu ni dai sai dai in musu godiya duba da irin ƙauna da goyon baya da suke bani, kuma na sha musu alwashin cewa in Allah ya sa muka samu wannan dama ba za mu ba su kunya ba, Kuma abubuwan duk da suke ci musu tuwo a ƙwarya, da yardar Ubangiji za su zama tarihi a ƙaramar hukumar Makoɗa.
To Honorable, menene ƙudure-ƙuduren da ka ƙunso wa ƙaramar hukumar Makoɗa idan Allah ya baka wannan dama?
To alhamdulillahi Muzammil, kamar yadda muka shiga lungu da saƙuna na ƙaramar hukumar Makoɗa lokacin da muka yi kamfen na 2019 da na 2023 ɗin nan, banda kamfen da muka yi, ni na ga abubuwan da na gani a lunguna da saƙuna mazaɓunmu 11 na wannan ƙaramar hukuma, wanda insha Allahu za mu zo za mu inganta harkar ilimi, ita ce farko, kamar yadda mai girma gwamna ya bata priority a jihar Kano. Mu ma haka za mu zo za mu inganta harkar ilimi, duba da irin tawaya da ilimi ya samu a shekaru 8 ɗin da suka wuce na gwamnatin da ta gabata, wadda ta yi wa ilimi riƙon sakainuwar kashi, wanda inda a ce sun yi abin da ya kamata a harkar ilimi da yanzu ba wannan batun muke ba. Insha Allahu, kamar yadda jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙirƙiro makarantar Governors College a jihar Kano sanda ya dawo a 2011 zuwa 2015, yarda Allah mu ma a ƙaramar hukumar Makoɗa za mu ƙirƙiro makamanciyar makaranta irin wannan, wadda za mu sa mata Chairman's College, wadda za mu yi ta tun daga mataki na nursery, primary da secondary school. Za mu yi ta, za mu inganta ta, za mu ɗauki malamai ƙwararru wanda yaranmu za su samu shimfiɗa ta ilimi ingantacce, wanda za su zo su ma su yi gogayya da ragowar ɗalibai wanda suka fito daga sassa na wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Wanda insha Allahu in muka zo muka inganta muka yi irin wannan, za mu in yaran muka yaye su daga irin wannan matakin, za mu miƙa mai girma gwamna mu ma a tura mana yaranmu su tafi ƙasashen waje domin su ƙaro ilimi ingantacce. Makarantunmu yadda suke ciki a yanzu a wannan mataki, mun zagaya mun gani akwai wayanda sun yaye rufin su da abubuwa da wane ne, wasu ɗaliban a ƙasa ma suke zama suke karatu, wanda tuni mun riga mun gama fitar da ƙididdigan wadda za mu zo da mun zo da Allah ya ba mu dama wannan, za mu zo za mu inganta wayannan, za mu ƙara ƙawata su, mu ƙara musu malamai wayanda suke masu ƙwazo, wanda ba su da wannan sosai, za mu ƙara ba su dama su je su ƙara ƙaro karatu domin su zo su ƙara ba da gudunmawa a harkar ilimi. Haka fannin lafiya ita ma za mu zo primary health care da muke da su a mazaɓunmu 11, za mu zo za mu inganta su, za mu kasafta kamar za mu tsaga ƙaramar hukumar nan tamu gida uku, za mu yi zoning ɗinta gida uku. A cikin zone ɗin nan za mu ɗauki mazaɓa ɗaya wadda take a center kowacce a wannan zone ɗin, za mu yi upgrading primary health care ɗin nan zuwa general hospital, wanda mutanenmu da yarda Allah ba za su ƙara zuwa ko su bar ƙaramar hukumar Makoɗa don su tafi wata ƙaramar hukuma su ce sun tafi neman lafiya ba. Lafiya za ta inganta a ƙaramar hukumar Makoɗa, more especially yara da mata masu juna biyu. Za mu inganta harkar lafiya yadda yara za a ringa ba su magani kyauta, za a duba su kyauta, mata masu juna biyu su ma a duba su kyauta, haihuwa kyauta da yardar Ubangiji. A ɓangare na noma shi ma mun yi wani tsari ingantacce wanda za mu tabbatar da cewa duk irin abubuwa da suke shigo mana kuɗaɗe a kowane wata za mu ringa warewa, wanda za mu ware za mu ringa siyan kayayyaki na aikin gona kamar su taki, su maganin feshi, su machineries kamar su tantan, su tractor, su combine harvesters. Manomanmu duk suna da buƙatar irin wayannan kayayyaki wanda za mu ringa siya duk wata muna tanada. Idan lokaci na damuna ta fara, za mu zo za mu saki wannan kaya ga manomanmu da farashi mai rahusa. Wasu za mu ba su kyauta, wasu mu ba su a farashi mai rahusa. Kuma za mu gina katafariyar kasuwa ta abinci, duba da ƙaramar hukumar nan tamu tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma da take ba da kayan abinci ga wannan jiha tamu Da wasu sassa ma na wannan ƙasa tamu. Bayan ɓangaren noma, shi ma ɓangare na matasa da mata, za mu ba da jari, jari mai ƙarfi wanda za mu koya musu sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Banda wannan, akwai ɓangare na harkar wasanni, shi ma matasa su ma wannan za mu zo mu inganta harkar wasanni. Za mu kawo academy wadda za ta ringa tace yara wanda suka yi shura a harkar wasanni na ƙwallon ƙafa da sauran wasanni, wanda za su ringa samun gurabe, su ma mu ringa samar musu gurabe a ƙasashen waje su je su yi gogayya da 'yan uwansu 'yan wasa su ma na duniya insha Allahu. Banda wannan, akwai hanyoyi da muke da su a ƙaramar hukumar Makoɗa wanda suke buƙatar kulawa ta musamman. Insha Allahu, in Allah ya bamu wannan dama, za mu zo za mu inganta wannan hanyoyi, duba da irin yadda muke da manoma a lunguna da saƙuna. Mu mun san inda manomanmu suke shan wahala wajen fito da amfanin gona zuwa kasuwanni. Kuma shi kansa ita kansa wannan amfanin gonar, in muka gyara hanyoyi, za mu zo za mu samu guri, za mu duba guri da yake wanda ya dace, za mu gina katafariyar kasuwa wadda za ta ringa karɓar kayayyaki irin wannan na amfanin noma wanda mutanenmu suka noma, kamar misali harkar noman rogo. A ƙaramar hukumar Makoɗa tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da take noman rogo da sauran kayan noma, kayayyakin gona dai. Za mu sa kasuwa wadda za ta ringa gogayya da sauran kasuwanni wanda suke a wannan jiha tamu insha Allahu. Da wannan nake ganin cewa in Allah ya bamu wannan dama, kuma wannan abubuwa da muka saka a gaba, al'ummarmu za mu fitar da su daga cikin yanayi da ƙangi da suke ciki. Kuma za mu ƙara zaƙulo dattijai daga mazaɓunmu 11 wanda za mu ringa tallafa musu da allowance allowance duk wata, wanda za su ringa rage wannan raɗaɗi na wannan rayuwa da ake ciki. Da irin wannan abubuwa da muka zo suna nan da yawa, wanda wasu 'yan duba da yanayi na lokaci ba zai bar mu mu bayyana muku su ba, amma insha Allahu, in Allah ya bamu wannan dama, al'ummar ƙaramar hukumar Makoɗa za su san cewa yanzu sun samu jagoranci da shugabanci wanda za su alfahari da shi. Kuma za mu yi duk iya yanda za mu yi mu kare mutuncinsu da martabarsu da kuma yadda za mu inganta rayuwarsu da yardar Ubangiji.